Masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku sallama, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo mai taken bambancin miji da namijin miji. Ko akwai bambanci tsakaninsu? To menene ma mijin kuma menene namijin miji? Za mu ji a cikin wannan bidiyo idan kun biyo mu a hankali. Madalla, muna muku marhabu, barkanmu da dawowa. To fa, kamar yadda muka gabatar muku a farko, yau za mu yi magana ne akan bambancin miji da namijin miji. Yaya miji yake, ya kuma namijin miji yake? Wai an ce ba kowane miji ne yake zama namiji ba. To ta yaya ake gane shi miji da bai zama namiji ba? Ya kuma ake gane namijin miji? Yau za mu tsunduma cikin wannan bidiyo mu kuma yi bayani dalla-dalla yadda za a gane shin a wane ɓangare ka faɗa, miji ne kai ko namijin miji ne kai? Ke a wane ɓangare naki mijin ya faɗa? A miji ya faɗa kawai ko a ɓangaren namijin miji? Ku biyo mu a hankali za ku ji bambancin. A jama'a, muna ƙara muku marhabin idan wannan karan ne ka fara sauraron wannan tasha ko kika fara kallo da sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna muku marhabin. Muna roƙon arziki da ku danna mana jan rubutun nan idan ba ku danna ba, wanda aka rubuta subscribe. Sannan ƙararrawa za ta fito, sai a danna ƙararrawar nan don sanar da ku sabon bidiyo idan mun sake ɗorawa a nan gaba. Muna godiya da yadda ake kasancewa da wannan tasha mai tarin albarka. Mu shiga cikin shirin. A miji na ɗaya, shi miji yadda ake gane shi wanda ba namijin miji ba, shine wanda yake da aure, yake da mata, amma kuma ba shi da iko a kanta. Shi kuwa namijin miji a wannan ɓangaren za ka same shi yana da mata kuma yana da cikakken iko, yana da cikakken fawa ko in ce ƙarfin sarrafa matarsa yadda yake so, yadda shari'a ta gindaya. Abu na biyu yadda za a gane shi miji wanda ba namijin miji ba, yana da mata amma baya iya kare mutuncinta da darajarta. Shi kuwa namijin miji yana da mata kuma yana ƙoƙari a kodayaushe ya kare mutuncinta da darajarta da ƙimarta a idanun sauran jama'a. Sannan na uku, shi miji ba namijin miji ba yadda ake gane shi, mai karɓar umarni ne a kodayaushe a wajen matarsa ko matansa, ba shi da cewa a'a, duk abin da aka ce ya yi, yi zai yi. Amma shi kuwa namijin miji a kodayaushe yana ƙoƙarin karɓar shawara ne a wajen matarsa ko matansa a inda ya dace. Idan ya ga shawarar bai dace a amfani da ita ba, zai aje ya ɗau wanda ya dace. Wannan shine namijin miji. Sannan abu na huɗu inda za a gane miji mai nema a wajen matarsa a kullum. Shi a kullum ta bashi, ba wai ya bata ba, bai cika namijin miji ba. Amma shi namijin miji a kodayaushe ƙoƙari yake ko yaya ne ya samo ya bata, komai kuɗinta zai yi ƙoƙari, in dako ne ma zai yi ya je ya samo, zai kawo mata a matsayinta na matarsa, ya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa. Wannan shine namijin miji. Abu na biyar yadda za ka gane miji wanda bai zama namijin miji ba, shine mai cewa matarsa to a kullum. Idan ta ce za ni unguwa, zai ce to, komai to, duk abin da ta ce masa zai ce to. Shi a rayuwarsa bata taɓa faɗar wata magana ya ce ba haka ba. Amma shi namijin miji a koda yaushe mai amincewa ne da ƙin amincewa da buƙatar matarsa a inda ya dace. Idan ya dace ya amsa buƙatar ta, zai amsa. Idan bai dace ba, zai yi watsi da buƙatar a kuma zauna lafiya. Wannan namijin miji kenan. Sai abu na shida yadda kake gane miji da bai zama namijin miji ba, baya iya tilastawa ko tirsasawa a inda ya kamata ya tirsasa iyalinsa. Shi kuwa namijin miji yakan duba ya kuma tilasta a inda ya dace ya tilasta, a inda ya kamata ya yi sako-sako ya yi sako-sako. Wannan shine namijin miji. Abu na bakwai inda ake gane miji shine mai zuwa ya ci abinci ba tare da ya kawo ba. Shi har kullum sai dai a girka ya zo ya ɗiba, ba shi da kataɓus, ba zai iya kawowa ba. Shi ko namijin miji yakan kawo iyalinsa ko yaya yake, ko da kuma shi ba zai ishe shi ya ci ba, ya haƙura ya kawo musu. Wannan shine namijin miji. Sai abu na takwas inda ake gane miji wanda bai zama namijin miji ba, shine mai ɗinka wa kansa sutura, ya yi wa kansa sutura ya fito tsaf, amma kuma sai ya bar iyalinsa a cikin ragga ko cikin tsumma, cikin mummunar kama. Wannan shine miji wanda bai cika namijin miji ba. Amma shi har kullum namijin miji Mai ƙoƙari ne ya ga ya suturta iyalinsa, ya kare mutuncinsu, ko da shi zai yawo a tsimma. Sai abu na takwas, yadda zaka gane miji wanda bai cika namijin miji ba. Mai ciyar da iyalinsa da mara daɗi, amma shi da ya fito waje sai ya nemi mai daɗi ya gyara cikinsa da shi. Shi kuwa namijin miji shine mai hana kansa ya zauna ko da yunwa ne don ya ga ya kawo iyalinsa. Wannan shine namijin miji. Allah ya sa muna cikin namijin miji. Abu na tara, yadda zaka gane miji da bai zama namijin miji ba, shine mai kwanciya a ɗaki, matarsa ta tafi nema ko ta tafi kasuwa, ta ta karo da mazaje, shi yana kwanciya a ɗaki. Amma shi namijin miji a kullum ya ƙwammace matarsa tana gida ya ɓoye ta, shi ya fita kasuwa ko ya fita cefane, domin baya so ya ga ta cakuɗu da maza wanda ba muharramanta ba. Wannan namijin miji kenan. Sai abu na 10, yadda zaka gane miji da bai zama namijin miji ba, shine mai yawan surutu a wajen hira, a majalisa, a kasuwa, a wurin aiki. Amma da ya dawo gida aka ce lokacin bacci yayi, to fa shi da matarsa sai dai wancan na bangon yamma, wannan na bangon gabas. Ba shi da kataɓus, baya iya biya mata buƙatunta na aure. Wannan shine miji da bai zama namijin miji ba. Amma shi namijin miji shine a kodayaushe yake ƙoƙarin kusantar iyalinsa tare da jajircewa wajen biya musu buƙatunsu na auratayya. Wannan shine namijin miji. Allah ka sa mu a cikin wannan ɓangare mu zama mazan da za a kira ka namijin miji. Duk wanda kuma yake ɓangaren miji kawai ya kamata ya ɗau darasi ya gyara. Allah, muna neman taimakonka. Allah ka zauna da Hula da Kallabi lafiya. Ka ƙara mana lafiyar zama da kuma ƙoƙarin ganin mun kare mutuncin iyalinmu, amin. Muna godiya. Idan wannan karan ne kuka fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna neman alfarmar danna mana wannan kalma ta subscribe idan ba a yi ba, domin wannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen yi muku bidiyo masu amfani. Kuma muna roƙonku kuna iya yin sharing da sauran 'yan uwa a dandalolin sada zumunta. Sai mun haɗu a wani sabon bidiyon. Bissalam.